Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A wannan takaitacciyar nasiha ce ga yan uwana alhazai domin mu gudu tare mu kuma tsira tare. Mu sani wannan ibada ce da take da girman gaske, domin rukuni ne daga cikin rukunai da aka gina addinin Musulunci a kansu, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Umar ya magana cewa buniyal islamu ala khamsin, na daga ciki aikin hajji. Kuma yana da cikin abin da ya tabbata cikin Muslim a hadisin Umar dan Khattab cewa rukunan Musulunci guda biyar, wanda aikin hajji yana daga ciki. Sannan aikin hajji, kamar yadda kowa ma ya sha faɗa, shine cewa Allah maɗaukin sarki shi ke kaddara bawa ya kuma kira shi zuwa ga wannan babbar ibada. To abin da ya kamata Alhaji ya yi wanda yake nufin aikin hajji, akwai abin da yake tattala kafin zuwansa wannan garuruwa, da bayan ya zo da kuma bayan ya tafi. Misali, abu na farko da ɗan adam ya kamata ko Alhaji ya kamata ya kula da shi shine niyyarsa, domin niyya ita take sa aiki ya zama mai karko, ita take sa kuma aiki ya zama mara karko. Abdullahi ibn Mubarak yake cewa rubba amalin kabirin tusaggiruhu niyya wa rubba amalin sagirin tukabbiruhu niyya. Da sannu za ga aiki ɗan ƙanƙani, to niyyar da bawa yayi sai ta mai da wannan aikin babba. Da sannu za ga wani mutum ya yi babban aiki, amma niyyar wannan aikin sai ta sa kuma wannan aikin ya rushe. Shi sa za mu ga cewa wani bawan Allah ya sha ruwa ya ba kare ya sha, ya zama sanadiyar shiga aljanna. Wata karuwa ta sha ruwa ta ba wa kare, ya zama sanadiyar shigar ta aljanna saboda wannan kyakkyawan niyyar. Rasa wannan niyyar zai sa mutum ya rasa aikinsa gaba ɗaya, saboda hadisul qudsi, wanda hadisi ne a cikin Muslim, Allah da kansa ya faɗi cewa ni ne mawadaci ga barin duk wani abokin tarayya. Idan mutum ya yi aiki, a cikin aikin kuma sai ya haɗa niyyarsa ni da wani, Allah Tabaraka wa ta'ala ce sai in bar wa wancan. In ba ya tashi neman lada sai je gurin wancan ya karɓa, wanda kaga kuma ba wanda zai iya sakawa in ba Allah ba. Shi sa Allah da kansa ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Abin da nake so in ce shine a samu kyakkyawan niyya ta neman lada da neman yarda da neman dukkan ladan da ake samu a cikin aikin hajji. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, dole ne wanda yake da niyya ta yin aikin hajji ya zanto cewa ya yi guzuri na tsoron Allah. In an ce tsoron Allah ba wani abu ne, shine imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi. Abinda Allah ya ce kayi kayi, abinda Allah ya ce ka bari ka bari. To wannan zai taimaka ma sosai don ya zanto cewa Allah maɗaukin sarki ya karɓi ayyukanka. Abu na uku, in mutum yana da wasiya ya yi wasiya, in ana bin sa bashi ya biya bashi. To wannan iya daga cikin abin da malamai suke ganin ɗan adam ya tattala idan zai zo aikin hajji. Abu na gaba, familinka, yaranka da matanka, ka zaunar da su, ka yi musu wasiya da jin tsoron Allah, ka yi musu wasiya da kulawa da al'amura, don babu tabbas. Ita wannan rayuwar da kake gani za ka iya zuwa daga nan shikenan, ƙila ajalinka ne ma ya kawo ka. Ƙila ajalinka ne ya kawo ka, domin kamar yadda Annabi sallama ya faɗa, idan ajalin mutum yana guri sai Allah ya sanya mu bawa buƙata a gurin. Idan ya je gurin sai Allah maɗaukin sarki ya karɓi wannan bawa nasa. Wanda kuma mutuwa irin wannan bigire wato alama ce ta kyakkyawar cikawa, duk da ɗan adam a cikin tsarinsa bai tsaro da haka ba, amma dai mun sani inda ana dare gari yana wayewa, to wata ɗan adam zai tafi. Wai wani ya ce mana albaka a takallubu shams wa ghurubuha min haythu la tumsi. Abin da ke hana ɗan adam ya dawama, ai dare gari ya waye. In dai za a yi dare gari ya waye, a yi dare gari ya waye, wata rana rana na faɗuwa ta gabas kafin ta fito ta faɗuwa ta yamma kafin ta fito ta gabas, an kai ka lahira. Wata nan tana fitowa ta gabas ɗin kafin ta faɗi ta rana, an kai ka lahira. Shi yasa wani ya ce wai yasurrul mar'u ma dhahaba layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba. Dan adam yana murna an yi dare gari ya waye, ai sauran kwana 5 mutu aikin hajji, yau kwanan mu 5, Kwanan mu 20. To da san takawa da ake yi in za ka fita ka taka kafafunka haka, haka ke tafiya lahira da kwana da wuni da kwana da wuni. Wata rana ɗan adam kawai sai dai ya ji shi a ranar kiyama. To wannan yasa a gidan lahira, wannan yasa malamai suke ganin cewa lallai ɗan adam ya gudanar da waɗannan abubuwa don ya zanto cewa wato ya yi abin da ya kamata. In ma mutuwa ta kasance, ya tafi akan kadamin da ya kamata ya tafi, amma kuma ya koma gida, to zai dawo a yadda ya kamata. Sannan mu sani cewa manzon Allah sallama cikin sunnarsa ya bayani cewa wato idan bawa yi aikin hajjin da aka karɓa, to wannan hajjin bai da wani sakamako sai aljanna. Abu na biyu, maganar ta biyu nuna cewa Allah bawa zai dawo gida kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. To da yawan mu mukan fassara wannan da cewa zai dawo bai da zunubi. To amma mu kuma akwai abin da ya kamata mu ɗauka. Aikin hajji yana canja mutum. Tunda muka zo nan gurin, daga zikiri sai karatun Qur'ani sai sallah sai yan uwantaka in mun ga juna. To kaga wato wannan kwanaki, wato aikin hajjin kafin ma a shige shi mun canja, mun zama mutanen Allah, mun zama mutanen kanmu. Na ce mutanen Allah shine komai namu na Allah muke yi, a junanmu kuma yan uwantaka kawai muke yi. To kaga wannan ya nuna mana cewa a za mu canja mu koma kamar yadda mahaifiyarmu ta haife mu, ba mummuna aƙida, ba gaba, ba ƙiyayya, ba ƙoƙarin zalunci, ba ƙoƙarin rashin kirki. Shi sa za ga wancan hadisin na Abdullahi dan Abu dan As, hadisin da ke cikin Ibnu Majah, wata rana an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi, ayyul muslimina afdal, wai cikin musulmi wani ne kowa? Manzo Allah sallallahu alaihi sai ce kullu makhmumil qalbi saduqil lisani. Sahabbai suka ce saduqul lisani na arfu, faman makhmumul qalb? Makhmumul qalb mun san mai gaskiya harshe, amma makhmumul qalbi waye shi? Ibn al-Athir a cikin An-Nihaya sai yake cewa idan ka ce khamamtul baita, kana nufin ka share gida, ka tsaftace shi, kaga sai zama mai kyakkyawar zuciya kenan. To haka muka zama yanzu, zuciyar mu face. Haka manzo Allah ya fassara ya ce huwa taqiyyun naqi la ithma fihi wala bagha wala gilla wala hasad. To haka zukatan mu suka zama. To haka ake so mu koma gida, zuciyar mu zama la ithma fihi wala bagha wala gilla wala hasad, dan mu zauna lafiya. To kamar yadda za mu muka canja a yanzu, haka ake so mu koma gida, zuciyarmu mai kyau, kamar yadda ran da aka haife mu, muna tare da 'yan uwanmu a rayuwa ta 'yan uwantaka. Wani abu da Ibn al-Jawzi ya faɗa a cikin Saidul Khatir, ko yana siffanta malaman duniya da malaman lahira, sai ya ɗauko aya a cikin Suratul Hashir, sai ya ce waɗannan su ne malaman lahira: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. Suna son wanda suka yi hijira, ma'ana suna son junansu. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba su yi juna hasada, ba sa yi juna hasada, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To yanzu nan gurin haka muka zama. Duk wanda ya zo nan gurin ka ɗauka kawai malamin lahira ne. To kuma haka ake so mu koma gidan Allah ya tsawaita rayuwarmu. Duk alhaji haka ake so ya koma. Ka yadda a cikin ranka ba mai iya baka, ba mai iya hana ka, ba mai iya cutar da kai ko ya amfanar da kai. Kowa yana rayuwa a kaddararsa. To haka ake so mu koma. To mu tattalar da wannan a cikin lokacin da za mu yi aikin hajji. Abu na gaba